Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda last video nawa na yi bayani kan yadda za ku sayi hosting plan. Yau insha Allah zan yi bayani kan yadda mutum zai sayi domain name. Me ake nufi da domain name? Mai yawa mutane ba su bambanta me ake nufi da domain name da kuma website. Website daban, domain name daban. Abin da ake nufi da domain name shi kuma shine address in wurin da files in website ɗinka suke saman hosting plan ɗinka. For example, ka sai hosting plan yanzu, sai ka ɗaura files ɗinka saman hosting plan ɗinka. So address ɗin da za a yi tracing waɗannan files ɗin naka a gansu shi ake kira da domain. Wannan address ɗin shi ake kira da domain. Bari in ba da misali kawai. Yanzu misali, kana cikin Abuja. Kana cikin Abuja, sai ka ɗauko buhun shinkafa, sai ka kai buhun shinkafa Gwarinpa, sai ka aji. Wannan buhun shinkafa mu ɗauke shi matsayin shine files na website ɗinka. Mu ɗauki Abuja a matsayin gari, a matsayin hosting plan ɗinka da ka aje. Gwarinpa da ka ce ita ce address ɗin da ka aje wannan buhun shinkafa. Kenan buhun shinkafa ka na Abuja. Kenan ka yi hosting plan, let's say ka yi hosting plan a Domain King. Kenan shine a matsayin mu ɗauka Abuja. Buhun shinkafa shine matsayin website files ɗinka. Inda ka aje buhun shinkafa, wani address za ka ba da? Gwarinpa. Wannan Gwarinpa da ka faɗa shine domain name ɗin. Shine abin da ake nufi. Kenan ina da website ɗina, sai na yi hosting ɗin website ɗina saman Domain King. Sai na je na sai ma website ɗina domain na mai suna hammadtechnologies.com. Wannan hammadtechnologies ɗin .com da na sayi, idan duk lokacin da aka click Hammad Technologies, sai na yi linking ina da files ina da na sayi. To don haka duk lokacin da aka click hammadtechnologies.com, wa'ancan files ina da na aje saman wannan hosting plan ɗin su za a gani. Ina ba ta jama'a muna fahimta wannan abu. So this is what domain is. Domain is the name of the address where your website files are stored online. Shine abin da yake nufi da Turanci. Suna ne na address in the website file na website ɗinka an ka aje su online. Shi abin da domain yake nufi. So duk lokacin da ka ji ana domain, ka fahimci abin da ake nufi da domain kenan ne. Za ka ji misali hammadtechnologies.com, maybe cbntiles.com.ng misali, alibaba.com. Wannan sunan suna ne da ke nuni zuwa address inda waɗannan files ɗin na wannan website ɗin aka aje su kawai. Shi abin da yake nufi. Shi abin da wannan yake nufi. So ya za ka zo ka sai domain? Duk lokacin da ka yi creating website, kana buƙatar domain. Dole ne. Just because you host your website online, nobody can see it. You need to buy address for that website. The address for the website is domain. Yanzu idan ka gama website ɗinka, kana so kai uploading wannan website ɗin naka a online, sai ka je kai uploading a hosting plan. Mun riga mun yi bayani kan yadda za ka sayi hosting plan. So ka sai kai uploading in file ɗinka a hosting plan. So ya za a yi mutane su yi tracing file ɗin? Saboda kai da ka san ka aje su wurin. So sai kai musu creating wani address wanda idan mutane suka sa address ɗin www dot wannan address ɗin da ka sayi .com ko .ng ko .com.ng ko .com abun nan .org ko .me, idan mutane suka sa wannan address ɗin, sai address ɗin yayi taking mutane zuwa inda ka aje files ɗin naka online. So wannan shine about Domain King. Insha Allah next video na ma zan yi bayani ma yanda za ka yi hosting website naka da kanka. So idan muka zo nan wurin, za mu fahimci this is domain, this is the files of the website, and this is the how we are going to host the website gaba ɗaya. So let's see how you are going to buy domain. So idan ka zo, za mu sai domain one a WhoGoHost, sannan kuma za mu sai a, ok, za mu sai a ɗaya. Duka za ka iya sayi, duka ɗaya ne. Idan ka zo nan ka yi clicking domain, just write domain inda yake so nan wurin, ka yi searching nashi. If it is available, you can buy it. Nan ma just write the domain da yake so. In kuma kana so ka je nan wurin, duka is all the same, but da ka zo nan ka rubuta, let me just write something, Ahmad Aminu Ahmad, kamar da muka sayi wancan .com, shine sunan da nake so in samu. Just search. Let me just put .com. Yes, .com. Just search.
If the domain is available, you can buy it. If it's not available, you cannot buy it. So let's see. Now, let me just put aaahmad.com.ng. Let's just search for this. If it is available. Okay, aahmad.com.ng. This is what we are going to buy, because I will buy this with you. We will buy it because in the next video I will show you how to host a website completely. So za mu sayi wannan domain ɗin kuma we will use this domain for the website that we are going to host in the next video. So I already have a hosting plan with them. So let me just add this to cart. Let me just purchase this. So you click here, click add to cart, just check out. Then you check it out. So I don't need to do anything for now. Yeah, I have to change this DNS. I have to. There's something DK shared, but now I will not touch it because when we are going to work on it next time, in the next video, I will change the name servers. I will change it, but for now, I'm just buying the domain. Let me just show you how to buy it. So we are buying aahmad.com and just click continue. I just click on this DNS management. I need this DNS management. So I click on continue. Then it's 1100. It's not much, so I'm going to buy it. So let's just check out. So I will buy it on my account already, the account I have already. I just click on it. It's all the same. I have two accounts. So I'll just click I have and click complete order like we did before. Then you purchase it for yourself. That's all for this. So if you just click complete order, it will take you to Flutterwave website where you are going to enter your ATM details, card details, and everything. You activate the payment and everything, you are done. So I think this is for today. In the next video, inshallah, we'll see how to host a website, complete website, using the domain name which we have purchased. So I think we'll use this domain. I'll purchase this domain, or maybe if I didn't purchase, I will purchase new one, the one that we are going to use. Then I will show you how to change the name servers. Then we'll continue from there. So see you in the next video. Idan kana tambaya, sai ka yi comment a description below. Inshallah, I will respond to your question. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.